Ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a zaɓen 2023, Alhaji Abbas Umar Masanawa, kuma shugaban hukumar buga muhimman takardu na gwamnati mai barin gado, ya kai ziyara a uwar jam'iyyar APC. Bayan kammala wannan taron, sai ya yi gangamin 'yan jarida a ɗakin taro na Monarch Event Center da ke nan cikin birnin Katsina. Ya bayyana manufofin da yake da su na dalilin shi na fitowa takarar gwamnan jihar Katsina.
Shugaba wanda ake cewa President na Jami'ar Ahmadu Bello ke Zaria. Matsayina na banka, na matsayina na mai aikin banki, manajan banki, a matsayina na mai zuwa da je ya nemo mutane su ba da kuɗi zo sa a akawun ɗinsu, a matsayina na ma'aikatan banki, a matsayina na gogaggen ma'aikacin gwamnati, to idan an ce ban iya siyasa ba, to wa iya siyasa? Salamu alaikum.
Da yake jawabin shi, ya ce yana da ƙudurori dubunnai madamar Allah ya bashi sa'a ya ɗare a wannan kujera ta gwamnan jihar. Ya ci gaba da cewa musamman idan aka yi la'akari da rashin tsaro da kuma karayar tattalin arziki a jihar. Ya kai ziyara ne a Munach tare da dubunnan masu rufa masa baya. Muhammad Sani Ibrahim Kaita daga Najeriya, jihar Katsina, a Hausa Bakwai TV.